بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Litinin 12 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Karatunmu na tafsiri muna cikin Suratun Nisa'i, za mu tashi wannan aya ta 40, 58. Wato jiya mun yi bayani akan wato illar hasada da yadda musulunci ya zargi mai hasada da wato masifar da take cikin hasada. Allah ya tsare mu.
Amin.
To abinda aka tambaya wani ya ce, sai ya ce to ai ba a faɗi kuma menene ake cewa hasada ba. To haka ne, abinda ake cewa hasada shine ka dinga fatan wata ni'ima da Allah ya yi wa wani, ka dinga fatan ta gushe. Tamanni zawalan ni'imati, wato ka dinga fatan wani Allah ya masa ni'ima, kana burin ni'iman nan ta gushe. In ma in ta gushe a ce kai ne kake da ita, ko kuma a'a kai ma baka samu ba, shi ma bai samu ba. Yana cikin ni'ima, to kai kuma kana jin baƙin ciki. Ya ɗinka riga ba ka so, ya yi ciniki a kasuwa ya samu riba ba ka so, ya samu wani ci gaba, duk wani abu dai na ci gaban alkhairi in ya same shi, kai kuma ba ka so. Wannan ita ake cewa hasada. Wannan ko masifa ce ba ƴar ƙarama ba. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka wato maganinta shine mutum ya jajirce da ambaton Allah.
Na'am.
Jajirce da yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ciwo ne mai wuyan magani, kuma ciwo ne wanda yake hana mutum cikawa da imani.
Na'am.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka kada ka ga Allah ya wa wani wata ni'ima, Allah ne ya masa, kai ma sai ka duba irin ni'imomin da Allah ya maka. Wani yana nan shi idan ya samu yadda kake, to shi buƙatarsa ta biya. Yana nan yana ta addu'a, yana ta ƙiyamun laila, abin da ke fata ya zo matsayin da kake. Shi in ya zo yadda kake, to shi burinsa ya gama cika. To ka gani, duk yadda kake wallahi wani yana nan matakin da kake yake so. In ma ta fuskar ma'isha, wato irin yadda kake gudanar da cinka da shanka, ko kuma ta fuskar lafiya lau da kake zaune. Yauwa, shi ta yi mai kuɗin ne da komai da komai, amma kuma babu lafiya, yana kwance a gadon asibiti, an sa masa abin oxygen ake cewa ko, an sa masa wannan, ga kuɗi ga dukiya ga komai, amma ba dama ya motsi, babu.
To shi a wannan lokacin yana fatan kai da kake ganin ba ka da ko sisi, ba ka da ko sile, amma fa kana fitowa daga gida ka tattaka, ka yi yawo, ka zirga-zirga ko ina, ka lalubo abin da za ka samu ka ci ɗin. To shi yana nan da za a zazzage shi da dukiyar tasa gaba ɗaya ya dawo kai, to yana so, yana so. Mutanen da suke wannan a matakin rayuwa irin yanzu, wanda za su haɗu da kai su gaya maka cewa su dawo kai, ga su da bilabilan kuɗi, wasu ma shugabanni ne na ƙasa, sun taɓa riƙe ƙasa, su ne manya, su ne masu faɗi aji, su ne masu kaza. Da za su samu dama wata baiwa ɗaya daga cikin baye-bayen da Allah ya maka na tashi ka miƙe tsaye kawai ka tattaka, su ma da za su samu wannan za su iya ba da duk abin da suka mallaka su samu baiwa ta miƙewa su tattaka kamar yadda kai kake tattakawa. To ala ayyi hali, idan kana tuna irin wayannan abubuwa, to sai ka ga cewa kai ma narke kake cikin ni'imomin Allah. To dan me kuma dan wani ya samu wata ni'ima kuma kai zaka dinga jin haushi, bayan kai ma ga irin bayan da Allah ya maka tabaraka wa ta'ala? Saboda haka wannan shine hasada, wato burin gushewar ni'ima da Allah ya wani ka ji baka so, kowace irin ni'ima ce.
Na'am.
Kuma shi ka ce kana son abin da Allah ya wa wani, Allah kai ma ya maka. To in dai ba abu biyu ba, shi ma ba kyau.
Na'am.
Yawwa, abu biyu shine: abu na farko, hadda Qur'ani, ya haddace Qur'ani, yana tsayawa da karanta shi ana al-laili wa atrafan nahari.
Na'am. Na'am.
Wannan in ka gan shi ka iya cewa Allah kai mun baiwa irin wanda kai wa wani.
Na'am.
Sannan na biyu, wanda Allah ya ba shi dukiya, da ya ba shi dukiya kuma fasallaqahu ala halakatihi, sai kuma Allah ya sarautar da shi bisa kashe dukiya, baya jin ya fitar da ita ya yi taimako saboda Allah. To wannan sai ka ce Allah ya sa ka zama shi.
Na'am.
Wannan shi ake cewa gibda, shine la hasada illa fitnatayn da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa.
Na'am.
Babu burin zamani ne wani sai cikin abu biyu. Na farko, shi wannan da Allah ya bashi Qur'ani, yake tsayawa da karatun Qur'ani dare da rana, yana aiki da shi, ka iya cewa Allah ya sa ka zama shi. Na biyu kuma, wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya ɗora shi akan kashewa, yana bayarwa fi sabilillah, to shi ma yaka ce Allah ya sa ka zama dan kai ma kai irin abin da yake yi din.
Mhm. Na'am.
Wanda wannan kan ba za ka faɗi haka ba, shine wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd.
لا بعد.
Na'am.
Kada ku dinga burin abin da Allah ya fifita shashin ku da shi akan shashi, domin lil rijali nasibun mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabu, kamar da aya ta sauka akan sayyida Ummu Salama, amma kuma ta jage zanta.
Mm. Na'am.
To wannan sababin saukar wannan aya, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, sababin saukarta an rawaito lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga fatu Makkata.
Mm. Mm.
To bayan an yi fatu Makkata, an buɗe garin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da sahabbai su 10,000, kuma ya yi addu'a cewa Allah ya ɗauke idanu ga barin Qurayshawa, kar su ji labarin na taho.
Na'am. Na'am.
So da haka kuma Allah ya amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga Madina har suka isa ƙarshen zango wanda daga shi kuma sai shiga Makka, to Qurayshawa ba su ji labari ba.
Na'am.
Kafiran Makka ba su ji labarin zuwan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka da aka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a kunna fitila, kowa ya kunna kendir.
Na'am. Su 10,000.
Yawwa, mutum 10,000. Da haka suka kunna kendira 10,000. To a gari a rayuwa irin wancan lokacin mai duhu, ko yanzu ai ƙauyuka suna da duhu.
Na'am.
Ƙauye ba kamar birni ba, za ga duhun ƙauye ya fi na birni.
Na'am.
To a wancan lokacin da ba wasu fitilu ba wanda a ce an kunna a ci balbal ƙwaya 10,000, Kaga haske zai ɗiba gari.
Ƙwarai.
Da haka Abu Sufyan yana ran gadi da daddare sai ya ga wannan hasken fitilu.
Na'am.
To akwai ɗaya daga cikin ƙabilun Larabawa da in za su zo Makka sukan yi irin haka.
Na'am.
Sai wanda Abu Sufyan yake tare da shi sai yake cewa ai ƙabila kaza ne. Sai Abu Sufyan ya ce ka wannan ina, wannan fitilun sun fi ƙarfin fitilun ƙabila ta kaza, amma dai bara in je in duba. To yana cikin wannan rangadi, shi kuma sai na Abbasu baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau abun hawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da ta kasuwa ce manzo Allah ya fito Makka ta kanta.
Na'am. Na'am.
Ya hau ta ya taho yana kewayawa cikin runduna, sai ya ga Abu Sufyan, sai ya ce masa Abal Hakami, ya ce Abal Fadl, ya ce yaya ne yake faruwa? Ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zo muku bi junudin la qibala lakum biha, ya zo muku da rundunar da ba za ku iya fito na fito da shi ba. Ya za a yi? Ce to kawai ka zo mu. To shi kuma Abu Sufyan yana tsoro, domin ya yi abubuwa iri daban-daban wa musulunci. Ya ƙoƙi duk da aka bayan Badar, bayan rasuwar wato Abu Jahal, to shi Abu Sufyan shi yake jagorantar wannan yaƙoƙin. Da wani ya ɗan taimaka mana, yaran nan suna ɗan jan hankali na.
Na'am.
Saboda haka a Abu Sufyan, ai magana za ka musu Umar.
Ya kamata.
Abu Sufyan sai ya ce to in na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ina tsoron Umar bin al-Khattabi kada wato ya mun wani abu. Sai ya ce a ka bari na shigar maka ba komai. Sai ya ce to suka taho, da suka taho kuwa shikenan sai goyo shi akan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasuwa, ya ɗauko shi yana wucewa yana wucewa. Duk kowace ƙabila sun yadda sansaninsu da tutar su kamar yadda manzon Allah ya kakkasa su, kamar yadda ake yin hakimin gari kaza, hakimin gari kaza, kowanne da tutarsa da shugaban wannan wato lardin. Haka manzo Allah a tahowar fatu Makkata haka ya nannaɗa sahabbansa, wani a tara ma jama'arsa sai a ba su tuta, wani a tara ma jama'a sai a ba shi tuta.
Na'am.
Haka yadda kaga tsarin hakimai. To haka yana wucewa yana wuce gurare, zangwaye, sansani sansani, duka suna ganin cewar taguwa ne taguwar manzon Allah sai sallallahu alaihi wasallam kasuwa, amma wanda yake kanta ba annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. In an matso sai a ga ai sai na Abbas ne. To waye na baya ba sani ba. Har aka zo wato in aka tunkaro wadda sai na Umar yake ciki, Allah ya ƙara mai yadda. Da aka tunkaro ta sai na Umar yake maka duba yake a ai wannan taguwa annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda yake kai Abbasu ne bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye na baya? Yana ta maka duba na sai da suka matso kusa sai gane Abu Sufyan, ya ce maƙiyin Allah aduwwul lahi. Sai ya tashi, yana tashi sai na Abbas ko baya so a yi wa Abu Sufyan wani abu. Da haka sai suka buga tsere. To rigar sai na Umar sai ta harɗe shi, da ta harɗe shi sai da mana su kuma sun yi sauri, dan da ba a kai ga zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai na Umar zai kashe Abu Sufyan ne ba wata wata kawai. To da aka zo har sun riga sun isa inda manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai na Umar ya zo. Sai na Umar yana huci ya ce ya Rasulullah, wani shine yayi maka kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza. To shi kuma sai na Abbas yana hana Sayyidina Umar, yana cewa a'a ka dakata, ba za a taba shi ba, ka tsaya. Har sai suka fara musayan magana tsakanin Sayyidina Umar da sayyidina Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi yana jin su. Ƙarshe dai da sayyidina Abbas ya ga Sayyidina Umar ya matsa sai ya kashe Abu Sufyan, sai sayyidina Abbas ya ce masa ko dan ba daga danginku yake ba shi yasa kake so ka kashe shi? To ka san shi kuma Abu Sufyana da ka tafi kaka na biyar za su haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Shi yasa lokacin da ya je fada Hiraqalu, da Hiraqalu zai tambayi Qurayshawa, mutanen Makka sun zo garinsa, zai tambaye su akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a cikin kuwaye ya fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Allah. Na'am.
Babu wanda ya fi kusa da shi kamar Abu Sufyan. Sada ka ce wato Sakharu bin Harbin bin Umayyata bin Abdi Shams, sai ka ce bin Abdi Manaf.
Na'am.
So da haka kaga da ka faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi bin Abdul Muttalibi bin Hashim, sai ka ce bin Abdi Manaf. Kaga a Abdi Manaf suka haɗu.
Na'am.
Da haka da ya faɗa wa sai na Umar wannan magana, shi sai na Abbas ya ce ko dan ba dangin ku ba ne ba kusanci shi yasa kake so. Sai na Umar ya dariya, sai ce ai wallahi a ce a ban musulunci, Allah ya ban musulunci a hannuna, ya ce tsakanin kai da babana in bawa mutum ɗaya musuluncin nan, ma'ana dai mukullin aljanna ne an bani shi, an ce tsakanin babana da kai in zaɓi ɗaya ya tafi wuta, ɗaya ya tafi aljanna.
Allah. Na'am. Mhm.
Ya ce wallahi zan sa babana ya tafi wuta, kai ka tafi aljanna, saboda na san musuluncin ka sai ya faranta wa manzo Allah rai akan musuluncin babana.
Allah. Mm.
To ni kuma na fi son abin da manzo Allah yake so akan abin da nake so. Ka ga magana ta yi girma.
Ayo.
Saboda haka a lokacin sai manzo Allah ya shiga,
Allah.
sai ce shi Abu Sufyan a sake shi, Abbas ya tafi da shi, amma gobe ya zo mai da shi.
Allah.
Shikenan aka saki Abu Sufyan, aka sa shi cikin kulawar shi Abu sai na Abbas. Sai bayan sai na Umar ya tafi, manzo Allah ya ce da sai na Abbas, sai na Abbas ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, shi Abu Sufyan mutum ne mai son wato girmamawa, ko za a masa wani abu da ko za a ja hankalinsa ya shiga musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, abin da za ka yi gobe ka tsai da shi a guri kaza, za mu dinga runduna ta za ta dinga wucewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, don ya ga irin yadda Allah ya taimake ni.
Mhm. Mm.
Na fita daga Makka sun takura sun matsa, na fita daga Makka a irin yanayin da na fita, yau kuma ga irin yanayin da na dawo.
Allah. Allahu
Da haka ka tsai da shi ya ga yadda Allah ya taimake ni. Ya ce to, saboda haka ya tsai da shi, shikenan suka dinga wucewa, suka dinga wucewa. In ya tambaya wannan suwaye, ce ai wannan kabila kaza kenan, ga shugabansu nan wane.
Mm.
Irin dai wucewar sarki, wannan wa kaza. Ya ce kawai lallai mulkin ɗan ɗan uwanka ya girmama. Sai na Abbas ya ce masa ba mulki ba ne, annabta ce.
Mm.
Sadaka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, a yi sanarwa gobe wanda duk ya shiga Ka'aba harami to ya aminta, ka a taɓa shi.
Na'am.
Wa man dakhalahu kana amina.
Mhm.
Wanda duk ya shiga gidansa ya rufe, ka a taɓa shi.
Na'am.
Wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya tsira.
Na'am.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mutum 15.
Na'am.
Ya ce waɗannan ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su,
Mm.
banda su a cikin waɗannan da aka sa a cikin aminci. Wannan mutum 15 ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su. Saboda haka su ne irin su Safwan ɗan Umayyata, irin su Ikrimatu bin Abi Jahl, irin su Ka'ab bin Zuhair, irin su Abdullahi bin Khudal, da 'yan mata guda biyu yaransa da suke yin waƙa ta zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Irin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fansarsu su 15.
Ya ce ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su. Ai kuwa shi Abdullahi ɗan Kuɗali shine ya je aka bi shi da gudu, ya shiga ya je ya riƙe Ka'aba. To saboda tsabar matsayin harami a gurin Larabawa sai suka tage. Sai da aka kuma komawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya Rasulullah, inna ibna Khutalin muta'alliqun bi astaril Ka'abati. Ga Ibnu Khutal can ya riƙe labulan Ka'aba, ya Rasulullah, ya ce uqtulu, ku kashe shi. Saboda haka aka kashe shi kuwa. Da 'yan matan nasa guda biyu aka kashe su. To ciki duka wanda aka sa 15 ɗin kuma wani lamari na Allah, mafi yawansu duk kuma suka da suka musulunta.
Na'am. Na'am.
Shi Safwan ɗan Umayyata ya gudu. Sannan akwai Abdullahi bin Abi Sarah, shi ma manzo Allah ya ce a kashe shi, domin da musulmi ne, yana rubuta wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin sakatarori.
Na'am.
Lokacin da aka saukar da ayar nan ta cikin suratul mu'minun, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sai manzo Allah ya tsaya iyanan, shi kuma sai ya karasa sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai ya ce haka za unzila, haka za unzila, haka aka saukar da ayar, shine cikonta wannan abin da ka faɗa. To wannan abu sai ya zame mai masifa, sai ya dai kowa maka ya ce ai shi da Annabi suke haɗa Qur'ani, ya kawo aya shi ma ya kawo, haka suke haɗawa. To shi yasa sai manzo Allah ya ce shi ma ko ya riƙe Ka'aba a kashe shi.
Mhm.
To sai ya gudu. Da ya gudu, to an riga da an yi wa wasu sahabbai alfarma cewar in suka shigar wa mutum a ƙyale shi, in suka tsaya mai suka ce ka a taɓa shi, to kai musulmi kana da wannan damar.
Na'am. Na'am. In suka tsaya ma. Na'am.
Da haka sai da tuna Ummu Hani'i yar Abi Talib, Allah ya ƙara mata yadda, ta shigar wa wani wanda shi ma an ce a kashe shi, kuma ita kuma ta ce ka a kashe shi.
Amin.
Sai na Ali ya ce kin ma isa, dan uwanta kenan. Manzo Allah ya ce mu kashe duk inda muka gan shi, ki ce wai kin shigar masa, ai wallahi baki isa ba. To da ta san cewa fa sai na Ali in ya gan shi zai kashe shi, sai ta ruga ta maza ta je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ta ce sai na tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka wa Fadimatu tasturu, sai da Fadima tana masa labule.
Mhm.
Mai sallama ya ce, ya amsa ya ce wace ce? Sai ta ce Ummu Hani ce. Manzo Allah ya ce lale da Ummu Hani, me ke tafa da ke? Ta ce ya Rasulullah, wane na ce na shigarwa, na ce ka a taɓa shi, sai na Ali ya ce in ya gauje sai ya kashe shi.
Na'am.
Manzo Allah ya ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, ba wannan kaɗai ba, duk wanda kika ce ka a taɓa, to ni na ce ka a taɓa shi, ka a taɓa shi.
Mhm.
Shikenan magana ta ƙare.
Mhm.
Sai da aka ta juya ta shigar. To a irin wannan akwai wanda ya nemi lamunin Safwan ɗan Umayyata, aka masa lamuni ya zo da shi, har dan da tafiya ya je ya jefa kansa cikin ruwa kawai ya kashe kansa, saboda baƙin cikin Allah ya taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kashe kansa.
Na'am.
To dan uwansa ya zo ya nemi alfarma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bashi alfarma ya nemo ko zai musulunta. Ya ce shikenan ya bai. Manzo Allah ya ce ya bashi. Safuhun ani zallati kenan. Sai haka sai ya ce to ai in na je na ce masa ya dawo zai zaci kamar tarko nake naɗa masa, in kirawo a kashe shi. Sai wani Allah ya ce to me kake so a yi? Ya ce so nake ka bani wani alama da zan nuna masa cewa da gaske ka yarda a zo da shi ba za a taɓa shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da rawanin sa, sai ya ce to gashi ka je ka nuna masa. Aka bayar ya je ya kira shi ya nuna mai rawanin. Manzo Allah ya ce ka gani, ka taho ba kuma. To ya taho.
Na'am.
Da ya taho ya zo, manzo Allah ya ce to Safwanu bai yanzu ka musulunta ba? Ya ce a ni a dan ƙara man lokaci ya dan yi nazari. Zuwa yaushe? Ya ce a bashi wata ɗaya. Manzo Allah sai ya ce an baka wata 2. To a irin wannan sai na Usman an ce yana da alaƙa da Ibnu Abi Sarahin ko an shayar da su tare, kamar yadda malaman sira suke faɗa.
Na'am.
Kuma Ibnu Abi Sarahin ɗin nan shi ma manzo Allah ya ce an gan shi a kashe shi. Sai na Usman sai shi ma ya je ya ɗauko shi ya taho da shi. To shi wannan Ibnu Abi Sarahin babu wanda manzo Allah ya gwada wani abu a kansa a cikin wanda ya ce a kashe su ɗin kamar sa.
Na'am.
Duk irin matsayi da Sayyidina Usman yake da shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin jin nauyinsa da manzo Allah yake, da ya zo da Ibnu Abi Sarh, da ya taho da shi ta wannan fuskar, manzo Allah sai ya kawo musu da kai gaba ɗaya. Sai na Usman sai kuma komawa ta wannan fuskar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kawo musu da kai. Ya ƙara tahowa, manzo Allah ya ƙara kawo musu da kai. To da aka yi haka, to sahabbai yake ba wani action, to amma ba su ɗauka ba. Da ba su ɗauka ba shikenan sai ya ƙyale, ya san abin da Allah ya riga ya hukunta ba yadda za a yi.
Allah.
Da haka sai manzo Allah ya ƙyale, sai na Usman ya nema masa alfarma. Shikenan manzo Allah sai ya yi masa alfarma. Da ya tashi sai manzo Allah ya ce da sahabbai, yanzu ku a cikin ku da ya zo na kawar da kai a rasa wanda zai kashe shi, na kuma suka ɗora, to ya Rasulullah, ai ba mu fahimta ba.
Mhm.
Ba ya ce to bayan dai na ce a kashe shi, dama kowa ya riƙe rigar Ka'aba a kashe shi, kuma da aka zo da shi ai umarnin ban zan yi ba, umarnin yana nan, a rasa wanda zai tashi ya kashe shi a cikin ku. Suka ce ai ko da ido ba sai ka dan nuna mana. Manzo Allah ya ce ma kana li nabiyyin an takuna lahu khailatul a'yun.
Mm.
Ai ba ya kamata ga annabi ya zama yana da maha'incin ido, abin da ba za mu yi ba kenan.
Allah.
Nuni da ido a to shi da manzo Allah yake so a kashe shi, wata fitina ce yake so a kashe ta, to amma kuma Allah ya riga ya hukunta ba yadda za a yi.
Na'am. Allah.
Da ya musulunta,
Na'am.
ya sake musulunta, ya dawo musulunci, sai manzo Allah ya ce to ya zaman sa a Makka, kai biyu Madina, kai ya zo Madina. Shikenan ya zaman sa a Makka har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sai ya rubuto wasiƙa gurin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yana neman ya mai izini ya dawo Madina. Sai ya ce a'a, bai yadda ba. Saboda haka sai na Abubakar ya wafati, sai sake rubuto wasiƙa gurin Sayyidina Umar cewa yana so ya dawo Madina.
Na'am.
Sai na Umar ya ce ya dawo ɗin, annabin sallallahu alaihi ya ce kar ka dawo, kuma ni ka tambaye ka ce za ka dawo, to ka dawo ɗin. To kaga ba ya dawo ɗin yake nufi ba ko? Yawwa, to biyu ma sai ya fahimci zancen, sai ya zama sa. To sai na Umar ya ƙare khilafa ya wafati, aka naɗa sai na Usman halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, shi ya zo ya nema masa alfarma, kuma ga alaƙa da ta haɗa su. Sai ya rubuto wa sai na Usman wasiƙa, sai ya ce yana so ya dawo. Sai na Usman sai ya ce ya dawo. To wannan dawowar da ya Madina, to duk halin da musulunci ya shiga a yau, to dawowarsa ce shi wannan Ibn Abi, dan shi ya ja aka kashe Sayyidina Usman. To kissar tana da tsawo, duk da dai ana jin daɗin ta kamar yadda Malam Adamu ta gida yake. To amma za mu fata nan mu koma karatunmu.
Yau.
A fatu Makkata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga Ka'aba bayan an ci nasara, domin da aka gama fito aka tara masa wanda duk aka kama.
Na'am. Mhm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton za a aikata muku? Sai suka ce akun karimun Ibnu akin karimin, laqad azaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'ina. Ai kai dan uwa ne mai halin girma, dan dan uwa mai halin girma. Allah ya fifita ka a kanmu, abin da muka yi maka mun yi kuskure. Sai ce to shikenan, zan faɗa muku yadda Annabi Yusuf ya gaya wa ɗan uwansa shi ma, la tasriba alaikum al-yawm izhabu fa antum tulaqa.
Mm.
Yace babu wani kuristawa, ba zan zo in irin abu mutum ya maka laifuffuka ɗin nan.
Mhm.
Bayan ya maka laifuffuka sai ka dawo, in za ka yafe mai, kafin ka yafe masa sai ka zo kai ta cewa wani a rana kaza kai mun kaza, kai mun kaza, duk yadda muke da kai, amma kai mun wannan shine at-tasribu.
Mhm.
Sai manzo Allah ya ce ko shi ba zan muku ba.
Na'am. Allah.
In ce wai ko kuka fitar da ni, ko kuka yi min kaza, ko ba wannan akan, kamar yadda Annabi Yusuf ya gaya wa ƴan uwansa, shi ma ya ce ba wannan akan ku.
Na'am.
Ya ce da ma Muɗi'imu ɗan Adi yana nan ya yi min magana, duk abin da ya ce a cikin ku shi zan yi kawai.
Allah.
Da haka manzo Allah ya ce duk an sake su gaba ɗaya.
Allah.
To sai ya tura Sayyidina Ali da Sayyidina Zubair bin al-Awwam, ya ce su je su karɓo mukullin Ka'aba gurin Usman ɗan Talhat al-Hajabi da Shaibatu ɗan uwansa.
Na'am.
Da haka da aka je sai suka hana. Shi Sayyidina Abbasu su Allah ya sa wa shayarwar hajji, su suke shayar da alhazai Zamzam a wannan lokaci.
Na'am.
To sai ga wata dama ta zo da za su haɗa aiki biyu, mukullin Ka'aba a hannu ga kuma shayar da alhazai Zamzam.
Na'am.
Da aka je sai suka ƙi badawa. Sai da aka sai na Ali suka karɓa unwatan ta ƙarfin tsiya, tunda manzo Allah ne ya ce a karɓo. Da suka karɓo, kafin su kawo mala'ika Jibril ya zo da wannan aya
Sahih. Na'am.
cewar idan manzo Allah ya karɓi mukullin, in ya buɗe ya gama abin da zai yi, a mai musu da shi. Shine ita wannan ayar da aka ja kenan.
Na'am.
Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Na'am.
Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar ku ku mai da amana zuwa ga ahalinta.
Na'am.
Mukullin nan an buɗe an gama, ga shi ba su musulunta ba, da shi Usman ɗan Talhat al-Hajabi da ɗan uwansa Shaibatu ba su musulunta ba, suna kafirai, amma Allah ya ce a maida musu mukullin.
Allahu Akbar.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓi mukullin nan, ya buɗe Ka'aba, ya shiga. Gumaka ne a cikinta masu yawa wanda sun haura 300 tsakanin cikin Ka'aba da gefunan Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ja al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. In ya karanta ya nuna gunki sai ya faɗo. Duka gumakan nan aka tsarkake Ka'aba daga su, aka fitar da su daga cikin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nafila a cikin Ka'aba din, da shi da 'yan tsiraru daga cikin sahabbai wanda suka shiga aka yi nafilan da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya huɗuba, ya ce inna zamana qad istadara ka hay'ati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, as-sanatu 12 shahara minha arba'atun hurum, yawwa salasun mutawaliyatun, zulqada, zulhajji, Muharram, sai ce wa Rajabu mudara allazi baina Jumada wa Sha'bana.
Na'am.
Manzo Allah zai ce zamani ya dawo kamar yadda yake, kamar yadda yake. Irin abun nan da ake yi idan a lokacin jahiliya suna so su yi son zuciya, shikenan wata mai alfarma sai a ce to a ɗaga shi, a yi postponing ɗinsa, yanzu wannan Rajab ne, amma yanzu abin da za mu yi mai da shi Sha'aban, shi kuma Sha'aban ɗin ya mai da shi Rajab. To irin wannan wanda Allah ya maganar shi wannan ɗabi'ar innaman nasi'u kenan ko ziyaratun fil kufr ba.
Na'am.
To wannan manzo Allah ya ce an soke, yau zamani yayi saiti, yayi daidai, shekara wata 12, a cikin watanni 12 na akwai huɗu masu alfarma, guda uku a jere suke, su ne da Zulqada da Zulhajj da Muharram, sai kuma Rajab da yake tsakanin Jumada da Sha'abana, su ne masu alfarma. Manzo Allah ya yi bayanai yadda addini yake da yadda al'amura suke da duk dokokin Allah. Manzo Allah ya ce a isar da saƙo, liballigi shahid minkum al-ghaib, wanda yake nan ya isarwa da wanda baya nan. Sahabbai suka karɓa suka isarwa tabi'ai, tabi'ai suka isarwa tabi'u tabi'ina, har zuwa yau ga yadda saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tun daga hannun sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. To shine Allah ta'ala ya faɗa nan, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ku mai da amanoni zuwa ahalinta. Duk da zancen ya gane daga baki ɗayan wato baligi mai hankali, Amana ta game gabaki ɗayan haƙoƙi wanda suke rataye da wato zimma. Akwai haƙoƙin Allah, akwai haƙoƙin bayi, to kowanne ne dai ka ba da amana. Da haka wato zancen ga kowa ne.
Na'am.
Yauwa, ayar ga dai sababin saukarta, amma kuma ta game, ta jage zarta kan kowa da kowa. Ma'ana dai Allah yana umartar ku ya ku mu'minai da ba da amanoni zuwa ahalinta. Ibnu Kathir yana faɗa ya ce Allah ta'ala yana yin umarni da ba da amanoni zuwa ahalinta, kuma amanonin nan sun game wajibabbu akan mutum daga haƙoƙin Allah Tabaraka wa ta'ala akan bayansa, kamar sallah, kamar zakka, kamar azumi, kamar kafarori da waninta. Haƙƙin bayi akan shashinsu akan shashi, kamar ajiye ajiye da wasunsu. Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an taku bil adl. Sannan Ubangiji yana umartar ku idan za ku yi hukunci tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Adalci shine sanya abu a mahallinsa. Inna Allaha ni'im ma ya'izukum bi, kai madalla da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake muku wa'azi da shi ɗin nan, shine riko da amana da yin adalci cikin hukunci. Inna Allaha kana sami'an basira, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasance mai ji ne ga faɗanku, basiran ko mai gani ne da ayyukanku tabaraka wa ta'ala. Na'am.
An mayar masa da mutum.
Saboda haka da aka gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a mayar masa, ya ce a mayar musu su biyan.
Na'am.
Da aka mayar musu, aka kirawo su ma, aka manzo Allah ya ce a ba su, ya ce a ba su, ya ce khuzaha khuzaha khalidatan talidatan la yanzi'uha minkum illa zalim. Ku riƙa kai Shaibatu da Usmanu, ga mu kullun nan na Ka'aba, ku riƙa, ba mai ƙwace, ku riƙe ta daga nan har abada, ba mai ƙwace ta daga hannunku sai azzalimi. Har yau a hannunsu take, har yau ba ƙwace musu ɗin ba, har yau irin zuriyarsu ne. Wanda yake na yanzu ɗin kwanan nan ya rasu.
Allah.
Baki ne ma, wato baƙar fata ne.
Na'am.
An yi hira da shi, ya nuna, yana nan a channel na YouTube, ya nuna yadda mukullin yake da yadda wato intiƙalin mukullin yake. Kwata-kwata babu shigar mamlakar Saudiya akan sha'anin mukullin Ka'aba.
Kullum. Na'am.
Ba ta musu ba, sai yadda suka tsara su dai kawai dai su ba su gudunmawa, amma ba sa karɓar musu, suna tsoron wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawwa, ya ce da ba mai ƙwace ta daga hannunku sai azzalimi. To har yau ku a hannunsu take. Har sunansa da sunansa da komai. Kwanan nan ya rasu ba daɗewa, a keke ma ake turo shi. Yadda ta kai ya tsufa ana turo shi a keke. Idan wani shugaban ƙasa ya zo ko wani mutum ya zo da za a buɗe mai Ka'abar, to gun su za a nemi alfarma, su za su zo su buɗe a gama abin da za a yi, kuma su rufe su koma da mukullin, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din ya faɗa. Saboda haka ayar kamar yadda muka faɗa ta jage zatta kan kula da amanoni. Amanoni, in an baka amana to ka riƙe, ka kuma mayar da ita gaba abotanta. Shine Al-Qurtubi ya ce wannan ijma'i.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce shahada cikin ɗaukaka addinin Allah yana kankare zunubai gaba ɗaya. Yace sai dai amana. Yace amana kuma akwai ta a sallah, amana akwai ta a azumi, amana akwai ta a zance. Sai ya ce mafi tsanani daga haka ajiye ajiye, kamar yadda wato baka ajiya kenan, kamar yadda Abu Nu'aymin Al-Hafiz ya rawaito cikin Hilyatul Awliya. Da haka ijma'i ne cewar amana abar juyarwa ce zuwa ma'abotanta, sawa'an wanda ya baka amanar mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Kar ka ce ai mai gidana na kasuwa ai arne ne, tunda arne ne ai shikenan bari mu ci dukiya, ai ganima ce tunda arne ne. A'a, ai amana ce dora ka a kai. A nan babu bambanci tsakanin musulmi da kafiri.
Na'am.
Idan ka ci amana, amana za ta ci ka. Yawwa, da haka al-abrar minhum wal fujjar, kamar yadda Ibn al-Munziri ya faɗa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka ba da amana ga wanda ya amince maka. Wanda duk ya baka amana, to ka mayar mai da ita kamar yadda ya baka ɗin nan.
Na'am.
Wanda ya ha'ince ka, kada kai kuma ka ha'ince shi.
Na'am.
Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aro mu'addatun, wato mu'addatun da madmunatun, malamai sun saba a tsakanin da madmuna da mu'addatu, wacce ce in ta bata sai ka biya?
Na'am.
To idan aka ce madmuniya, to galibi sun fi tafiya akan cewa an ce abu madmuni ne shine zaka biya.
Na'am.
Amma abin da aka ce mu'addatu, to shi ba biya a ciki.
Na'am.
In kaga ka biya, to sai idan akwai sakaci da ganganci.
Na'am.
Idan alƙali ya fahimci haka akwai sakaci da ganganci, to sai a ce sai ka biya.
Na'am.
Amma a ƙa'ida in dai aro kai na abu, to in ya ɓata a hannunka ba biya a shari'a.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda kai abin amincewa ne ai. Amma da aka bincika sai aka ga ai baka kulle, da ka zo ka ajiye baka ma kulle ba. In abin hawa ne misali, da ka aro ka zo kawai ka ajiye shi cikin mutane ko a kasuwa, kawai sai ka bar shi a buɗe baka kulle ba. A to wannan akwai sakaci, sai ka biya.
Gaskiya.
An fahimta?
Na'am.
Yawwa, amma an babu sakaci da kiyaye da kula abu Allah ya kawo, to wannan babu biya.
Na'am.
Yawwa, ba za a tilasta ba a ce sai ka biya ba.
Na'am.
Shine aro, manzo Allah ya ce mu'addatun ne, amma wal minhatu mardudatu.
Na'am.
Ita kuma minha, abin da ake cewa minha shine a da lokacin Laraba kakkana da akuyoyi, shikenan wani yana wani talaka ne, shikenan kana da akuyoyi sun haihu, kawai sai ka ɗau ƙwaya ɗaya da ta haihu da ‘'ya'yanta sai ka bashi.
Na'am.
Sai ka ce ci gaba da ciyar da su, ya samu abinci, ya ta tatsan nonon yana sha. To wannan ita suke cewa minhatu. Shi yasa manzo Allah ya ce arba'una khaslatan a'laha manihatul anzi.
Allah.
A wani hadisi ko akwai wasu tadodi guda 40 mafi tsar akuya din wadda mai yin su dan aljanna ne.
Allah.
To Laraba suna wannan, sai manzo Allah ya ce to in an ma irin wannan, to alminhatu marduratu, in ka gama tatsan nan lokaci fa zaka da mai ita kayansa, ba za ka kuma ce ta zama taka ba.
Na'am.
Wadainu muqda, shi ko bashi sai ka biya in ka karɓa.
Na'am.
Wazza'inu garimu, shi kuma wanda ake ya zo ya lamuni ana bin ka bashi, sai ake hayaniya ana manzo Allah ya ce a'a, za a kiyaye maka abinka, da haka in wani abu ya same shi ko ba za a biya ba, dan za a kula maka da abin. Shine al'ariyatul mu'addatu kenan.
Na'am.
To wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, nan ana magana da shugabanni ne da sarakuna da gwamnoni.
Allah. Na'am. Na'am.
Yawwa, idan za ku yi wato hukunci a tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. An fahimta? Kada ku yi zalunci.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce innal muqsitina yawmal qiyamati, masu adalci ranar alkiyama, alama na birin min nurin, suna kan wasu mimbarori na haske, an yaminar rahmani, wakilta yadayhi yaminun, ga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, allazina ya'dilu fi hukumihim, wanda suke adalci cikin hukuncin su, wa ahalihim, da ahalinsu, wa ma wallau, da wanda suka shugabanta, suna yin adalci cikin su.
Na'am. Na'am.
To waɗannan suna cikin kan mimbarori na haske.
Na'am.
Kuma shugaban adali yana cikin inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwa al'arshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amin ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma kowa za a tambaye shi kan kiwon da aka bashi. Da haka shugabanni an umarce su da yin adalci a cikin waɗanda suke shugabanta. Menene adalci? Shine sanya abu a mahallinsa.
Na'am.
Komai abin da aka ce a yi a yi, abin da shine daidai a yi. Wannan shine sifar da ake nema a shugabanci. Wannan kuma sifa ko a kafiri take, to sai ya zama ahali na shugabanci.
Na'am.
Wani malami yana cewa Allah yana taimakon daula mai adalci ko da ta kafirci ce, kuma Allah baya taimakon Daula mai zalunci ko da ta musulunci ce. An bayyanta dauloli nawa na musulunci suka rushe saboda zalunci? Ko daular Abbasiya, har yau ba a taɓa samun wata daula a duniya da ta mulki duniya tsawon shekarun da daula Abbasiya ta yi ba a tarihi, domin ta yi ƙarni sama da 5, shekara sama da 500 suna mulkar kusan duniya, kuma daula ce ta musulunci. Amma da suka koma zalunci, suka koma abubuwan da Allah ya karya daular. Daular Turkawa ɗin nan, daula Usmaniya wadda Usman ya kafa ta, ɗan Algazi Arɗogoron, daula ce wadda ta kafu kusan ta yi imtidadi, ta yi nufuzi tun daga Turki har nan kusan ƙasashen Algeria, don har lokacin Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu su ne suke yin mulki. Da haka har Makka da Madina a ƙarƙashin daular su take. Qubbatul Khadra ta raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasu ce, haka take, su suka yi mata fenti kore, su suka mai da ita koriya, amma zaiba ce, azurfa ce. Saboda haka shauran ƙubbobin da suke kusa da ita za a ga na azurfa ne, su ba a yi musu kore ba. Ita wannan babbar Turkawa ne suka mai da ita koriya. Har yau akwai shashin atharu nasu a haramin Madina da haramin Makka, gine-ginensu. To amma da suka koma zalunci, su ma sai Allah ya karya su. Dan shugabanninsu na Algeria suna ɗaya daga cikin wanda suka sanya Shehu Tijjani ya dinga yin hijira, ya tashi daga nan garin ya koma nan garin, ya tashi daga nan ya koma nan, ya tashi daga nan ya koma nan, saboda suna neman sa, suna so su hallaka shi. Ba don kowa ba, saboda suna ganin kamar zai zame musu barazana, yana da mabiya, kamar gwamnati za ta koma hannunsa, suna tsoro kamar ko in ya fi haka ƙarfi zai yadda zai ya kawar da gwamnatinsu ya kafa gwamnati. Wannan suka dinga tsoro. Ƙarshe dai shi ya hijira ya bar Algeria ya koma Fas, ya koma Morocco. Saboda haka to daular da take da adalci ko ta kafirai ce sai ta yi nasara. Shugabanni kafirai wanda Allah ya taimaka a duniya wanda suka yi adalci, ko a nan Afirka ga na South Africa ne, ko wani Mandela da aka yi, Nelson Mandela, kaga ba musulmi ba ne, amma kuma da ke ya yi daularsa ta adalci, sai kaga irin ɗauki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa. Yawwa, saboda haka mu kuma abinda muka rasa kenan a gwamnatocinmu, adalci aka rasa. Wannan adalcin da aka rasa shine gabaki ɗaya hukumatan wa sha'aba, da su hukumar gwamnatin kenan da 'yan ƙasar, an rasa amana ɗin nan, an rasa adalci. Shi yasa gaba ɗaya al'amuran namu ya zama gashi nan kullum jiya yau, kullum jiya yau, sai dai Allah ya gyara mana. Eh, amma duk inda ka je za ka ga duniya ya ga wato al'amura suna gudanawa yanda ya kamata. Saboda me? Tsakanin hukuma da sha'abu, 'yan wanda ake mulka, duk akwai adalci, akwai amana. Na ga wani yana Germany, sai ya aje kwamfutan shi a cikin mall fa, yana zaune, sai ya daddana, sai ya ce bari ya gwada ku gani. Sai ya aje kwamfutan shi, sai kawai ya shiga mall ɗin, ya batta a gurin a kunne, kawai ya shiga mall ɗin ya tafi kewaye, ya ba da awa 2 bai zo gurin ba. Da ya dawo awa 2 na ya dawo, kwamfuta nan tana nan, ba wanda ya taɓa ba. Duk wanda ya zo kawai zai wuce, zai wuce. A bidiyon mace ɗaya ce kawai ta ɗan tsaya ta kalla, kuma sai ta wuce, ba wanda ya ɗauka. To amma nan kai za ka aje wayar ka ne ka tafi ka je ka dawo ka ga ka zo ka tadda ita, ko a masallaci ka bata, in ba a sa'a ba ai ka rasa ta, ba a mall ba. To kaga ashe hukumatan wa sha'aban duka akwai matsala kenan. Eh, sai an samu amana, sai an samu adalci. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli.
Yau wato wannan abubuwan da adalci da amana su aka rasa. Da haka yanda kuke din haka ake shugabantar muku da shugabanni. Yanda muke da kamata walla kamata kunu yi walla alaikum, yanda kuka kasance haka ake sa muku shugabanni. An fahimta? To sai dai a ta ƙanƙan da kai gurin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya duba mai zama ya ba mu masu tausayi, masu imani.
Na'am. Amin. Amin. Amin.
An fahimta? Ba fir'aunoni ma marasa imani, marasa tausayi, wanda ba sa jin koken talaka kwata-kwata. To da haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci, domin Allah mai ji ne da faɗai kuma mai gani ne da wato ayyuka, duk aikin da bayi suke Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani. To sai mu tashi, ya allazina amanu wa ati'ullah wa ati'ur rasula ko da rabi.
نعم. نعم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Amin.
Amin. Amin.
آمين.
Ya yi daidai? Daren 11.
Idan 13.
13. Bismillahir Ba ta yi.
Da tsayawa eh?
Ta tsaya Ba ta yi.
Abati ba ta yi.
An taɓa sata ne.
Wannan za ta yi.
Ya sa wannan tafi. Wancan tafi. Ƙaramar ta hannunka.
Wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau, daren 13. Sallah raka'a biyu, sallama ɗaya.
Na ga musu
Kowace raka'a fatiha ɗaya.
Sagir ladan ma fa ina ga kuma maganar da zai yi kenan.
Qul huwallahu ahad biyar. Idan an idar za a karanta ya samadu 100.
Zan tsaya